الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah maraukakin sarki, mai kowa mai komai, wanda ya sake bamu wannan daman cikin damammakin da yake bamu domin mu yi karatu cikin littafin Usulu Thalatha na she'in malami Shekul Islam Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab bin Sulaiman Attaimi An-Najdi. Allah maraukakin sarki ya rahamshe shi. Yau 29 ga watan Rabiu Thani, kun dace da su ko? Yau 29 ga watan Rabiu Thani, hijiran manzo tsira da aminci Allah su tabbata gare shi na da shekara 1440, wanda ya zo ɗaya da shida da wata January, 1 ga watan January kenan ko na Turawa, shekara 2019. Kagan na rubuta 18, na yi reverse kenan. Miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihissalam dan Maryam Isaha, idan tarihi ya inganta. Wannan shine darasinmu na 36 cikin wannan littafin. Idan ba mu manta ba, muna cikin ar-risalatun rabi ko risala na huɗu da malam ya rubuta a wannan littafin, wanda malam ya fara da cewa idan aka tambaye ka bima arafta rabbak, da me kake sanin Ubangijinka? To sai malam ya bamu, yayi maganganu bi ayatihi wa makhluqatihi. To cikin dalilai kuma malam ya ce warrab huwal ma'bud. Nan malam ya ci gaba da bayani, ya ce warrabbu huwal ma'bud. Kun buɗe shafi nawa kenan a littafin? Kawon gan littafin. Fa idza qila laka bima arafta, na malam sai ya ce warrabbu wal ma'bud, satara na uku kenan ko a peji na 7, page 7, the third line. Malam ya ce warrab huwal ma'bud, ai arrab Ubangiji shine abin bauta, huwal ma'bud. Idan ban manta ba, a can karatunmu na baya mun ji bayanan da malam ya yi game da wato Allah shine abin bauta na. To nan malam yana jaddada mana cewa warrab, kuma mu sani Ubangiji huwal ma'bud shine abin bauta. Wane ne arrab? Shine Allah subhanahu wataala. To huwal ma'bud shine abin bauta. Kamar yadda malam ya gina mana wato karantarwa akan wannan tsarin cewa duk abin da ya faɗa sai an zo da dalili. Kuma malam a nan ɗin ma gabaki ɗaya dalilin ma Ƙur'ani kawai, ƙauluhu ta'ala, faɗinsa maɗaukakin sarki, saboda magana ce ta tauhidi da aƙida, babu wani haro maganan wani malami. A'a, za a yi magana ne wanda baka isa ka yi maganan ba, magana ce tauƙifiya sai daga sama. Sai malam ya ce waddalilu qawluhu ta'ala, dalilin cewa ar-rabbu huwal ma'bud, Ubangiji shine abin bauta, ya ce saboda faɗinsa maɗaukakin sarki, ya ayyuhan nasu u'budu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun, alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa'a bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Wannan shine dalili. Mala ya ce Allah Madaukakin Sarki yana cewa, ya ku mutane, ku bauta wa Ubangijinku wanda ya halicce ku, ku da waɗanda suke daga gabaninku, da mu da waɗanda su kafin zuwanmu. Allah shine mahaliccin kowa. Saboda haka ku bauta wa Ubangijinku wanda ya halicce ku, ku da waɗanda suka zo gabaninku, tsammaninku ku kare kanku. Shine taqawa, ku kare kanku daga me? Daga me? Daga azabar Allah Madaukakin Sarki. Ai shine taqawa, wiqaya, protection, shield, shine taqawa din. Ai ka kare kanka, mutum ya kare kanshi daga wani abin da yake jin tsoro. Muna tsoron azaban Allah Madaukakin Sarki. To Allah Madaukakin Sarki ya kiraye mu. To anan malam sai ya ce faɗinsa cewa warrabb huwal ma'bud, ai huwa alladhi yastahiqqu al-ibada. Abinda ake nufi kenan cewa warrabb huwal ma'bud, ai Ubangiji shine abin bauta. To abinda ake nufi da wannan kalmar cewa Ubangiji shine abin bauta, ai huwa alladhi yastahiqqu bil ibada, shine wanda ya cancanta a bauta ma. Kun san abu ana sai a ce wani shi ya cancanta a bashi kaza, wani shi ya cancanta yayi kaza. To idan aka zo maganar ibada, to Allah Maɗaukaki Sarki shi kadai ne ya cancanta a bauta masa, babu wani koma bayan Allah. Ina fata mun gane, shine ake nufi da wannan kalmar ar-rabb huwal ma'bud, hay huwa alladhi yastahiqqu al-ibada. Wa amma ghayruhu, amma wani safa wanda ba Allah ba, fala yastahiqqu al-ibada, baya cancanta a bauta masa. Kun gane wannan maganar? Baya cancanta a bauta masa. Wannan ayar Qur'anin, hadha al-istidlalu bi ayati Allah, wannan shine kafa dalili da ayar Allah. Ka san maganar addini kana kafa dalili ne da qala Allah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa makhluqatihi al-ghayatu minhu, halittunsa menene gaya, menene menene end product da ake so mu samu? An tufridahu tabaraka wa ta'ala bil ibada, shine mu kadaita Allah Maɗaukaki Sarki da ibada, shine abinda ake so mu cimma, shine gaya, shine aim din, shine goal din a rayuwarmu. Duk abinda mutum zai yi a duniya, idan ba bautan Allah bane, ba zai amfanar da shi ba. Duk abinda mutum zai yi a duniya, saboda manufar abin da yasa aka halicci mutum, aljan da mutum, da me, don me? Domin su bauta wa Allah Maɗaukaki Sarki. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To saboda haka wannan shine gaya, abinda ake so a cimma shine a bauta ma Allah shi kadai. Fal khaliqu li kulli hadhihi al ashiya, wanda ya zama shine mahaliccin dukkanin waɗannan ababen da muka ji a baya. Kun gane magana na? Menene muka ce? Ash-shamsu, as-samawat, ash-shamsu wal qamar wal ard, ko ba haka bane? Wan nujum, waɗannan ababen gabaki ɗaya, al-ashiya waɗanda aka ambato a baya, wanda ya halicci waɗannan ababen, al-mudabbir li hadha al-kawn, wanda yake juya al'amuran duniya gabaki ɗaya. Wallahi shugaban ƙasa bai iya juya al'amuran kuwa sai Allah Maɗaukaki Sarki. Shi karan kanshi Allah ne yake juya al'amarinsa. Kowane ne gwamnan garin ku bai isa ya juya al'amuranku ba. Sarkin gari, duk wanda ka gani da mulki, mulkinsa ba irin ta Allah Maɗaukaki Sarki bane, ba irin na Allah bane. Kun gane magana na? To Allah shine almudabbir, shine wanda yake juya al'amura. To wanda yake juya dukkanin ababen da suke faruwa a wannan universe din, wannan duniyar din da muke ciki, huwa wahdahu alladhi yastahiqqu an yu'bad, shi kadai ne wanda ya cancanta a bauta ma. Farrabb huwa al-ma'bud. Saboda haka arrab, ubangiji na ubangiji shine abin bauta, Allah Maɗaukaki Sarki kenan, subhanahu wata'ala. Tsarki ya tabbata ga Allah Maɗaukaki Sarki. Sai malam ya kafa hujja da wannan ayan karimatin jamilatin min kitabi rabbina, aya wanda yake da karamci, wanda yake da kyawu daga cikin littafin Ubangiji na, daga cikin littafin Ubangijinmu shine Alƙur'anul Karim. To wannan ayar Shine me malamai suke cewa, to idan Allah Maɗaukaki Sarki da ya halatta mana waɗannan ababen, to abin tambaya shine aina uqulakum, ina ne hankulanku suka tafi? Wa kad khalaqa Allahu lakum hadha al-kawn. Lalle Allah Maɗaukaki Sarki ya halatta muku wannan duniyar gabaki ɗaya, min al-arshi ila al-farsh, daga arsh, daga al-arshi zuwa al-farsh, shimfiɗa gabaki ɗaya, from up to down. Allah Maɗaukaki Sarki ya halitta mana komai. Min as-sama'i ila al-ardi, daga sama har ƙasa. Kaif, ta yaya, ina hankalin mutum zai tafi ne ya bauta ma wani koma bayan Allah? Wa qad khalaqa azza wa jalla lakum al-ard, kuma Allah Maɗaukaki Sarki ya halitta muku wannan ƙasar da muke zama akan. Wa ja'alaha lakum firashan. Ba kaɗai Allah ya halitta mana ƙasa ba, sai Allah ya sanya ta ta zama mai makwanci gare mu, shimfiɗa, firashan sakinatan, ga ta nan muna tana tsaye, babu wani girgiza. Kun gane? Gashi nan muna zaune, ba mu jin wata girgiza. Ga mu nan a zaune, gininnukanmu sun tsaya, sun kafu akan doron ƙasa. Mun zauna, mu ma mun zaunu a doron ƙasar. Aminatan, mun amintu, ba ma tsoron za mu faɗi, tare da cewa ƙasan kamar kwai take, amma sai Allah ya sanya mana firashan. Malamai sun yi magana, kan ku ce wai ayoyin Kur'ani sun saba ma science. Ai ayoyin Kur'ani sun ta magana cewa ƙasa shimfiɗaɗɗiya ce, flat. Science kuma ta nuna cewa ƙasar ya take? Kaman kwai take. To ai ba karo bane. Malamai suka ce waɗannan ayoyin da Allah yake ta magana da su, ai Allah ya sanya mana. Kai yanzu da kake zaune, ba akan kwai kake, haka kake zaune, ka gane? Ai yanda Allah ya sanya mana ƙasar, mu duk inda za mu zauna a ƙasar, sai Allah ya sanya mana shi ya zama flat, shimfiɗa, muke iya zama, muke iya tafiya kai, ba mu faɗiwa. Ta shi yasa waɗannan ayoyin ba wai wai science ba ne, kun gane? Ai science ba abin da za ta gama Kur'ani. Ai Kur'ani nan ne asalin ilimi. Ina fata mun gane. Duk inda science ta ci karo da Kur'ani, yadda science za yi, tuntuni za yi bal da science, saboda Allah shine ubangijin science, ko ba haka ba ne? Saboda haka wanda wa qad khalaqa azza wa jalla lakum al-ard wa ja'alaha lakum firashan sakinatan aminatan mutma'inna. Muna amintu, kwanciyar hankali, kana doron ƙasa baka tsoron za ta faɗar da kai. Wa arsaha bil jibal arrasiya. Kun gani? Rawasiyan, ba haka Allah ya ce jibal ba? Waɗannan duwatsun da kuke gani, wala Allah ya kafa su da strategically, suna nan wurare kar ƙasan ta samu girgiza. Kun saka kamar yadda waɗannan filolin suke riƙe da wannan sakf ɗin, wannan roof ɗin masallacin nan, haka aka waɗannan duwatsun da muke gani manya-manyan su, rawasiyan. Wa amaddaha bin ni'am allati la ta'ud. Ni'imomin Allah, shin za mu iya ƙirga ni'imomin Allah Maɗaukakin Sarki? Wa in ta'uddu, ya shek, ka matsu saboda karasa ayoyin, la tuhsuha. Ba ku isa ku kai kakin kanka aka barka. Ni'imomin Allah Maɗaukakin Sarki da yayi a kanka, baka isa ka gama kidayansu ba. Wa zayyanaha bil anhar. Ku duba yadda Allah ya ƙawata ƙasan nan da ruwa, tekuna. Ai ado ne ga ƙasar. Ko a map of the world in ka duba yanzu nan, kana ganin wannan blue blue din, ba gani yadda yake fitowa da kyau? Yanzu duk gidan da ake da swimming pool ko ake da garden, ya gidan yake da gidan da babu? Haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙawata wannan duniyar, wa zayyanaha bil anhar, da tekuna, wal bihar wal ashjar, da me? Bishiyoyi. Duk inda GRA, in ka je GRA ba kama Abuja ba, ko ina akwai bishiyoyi ko, amma in ka je states ɗinmu, ka shiga duk inda aka ce GRA, me kake gani? Bishiyoyi. Ba suna cikin ababen da suke sa GRA su fito daban da inda kowa yake ba? Waɗannan serenity ɗin da beauty ɗin da bishiyoyi suke bayarwa. To aka Allah ya ƙawata duniyar da bishiyoyi, ashjar. Kun gane?
Da kuma me fulawoyi da ababe da yawa. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya su wanda ba mu isa mu zo da kidayansu ba. Wa rafa'a fawqakum as-sama bighairi amadin tarawnaha. Sai Allah ya ɗaga mana a sama gare mu, a sama gare mu sai Allah ya ɗaga mana sama. Kun gane? Bighairi amadin tarawnaha. Umda, in aka ce umdatul ahkam, umda menene umda? Pillar, support. Bighairi amadin tarawnaha. Ka duba ma, akwai wanda scientist ɗin da ya taɓa fitowa cewa ya gano inda filolin da suke riƙe da sama suke? Wannan masallacin nan da muke zaune, akwai yanda za a yi wannan sakf ɗin, wannan roof ɗin masallacin ta tsayu ba tare da filoli ba? Ga malam yana jingine da ɗaya daga cikin filolin masallacin. Kai kana ganin aka buge wannan filolin ɗan biyun nan da suke nan, kana ganin wannan zai tsaya? Dome ɗin ba zai tsaya ba, ba zai tsaya ba. To kai baka mamakin ya haka yi sama, Allah ya tsayar da sama bighairi amadin tarawnaha, ba tare da wasu filoli ba wanda kuke gani ba. Ai waɗannan ababen gabaki ɗaya su suke tura mutum ga sanin Allah Maɗaukakin Sarki da tsoron Allah da bauta mashi shi kaɗai. Wanda yake waɗannan ababen shi kaɗai cancanta a bautawa. Idan akwai wanda zai iya yin haka, ya fito. To tun da babu wanda zai iya yin haka a duniyance, ka taɓa ganin magini wanda zai gina maka gida ba tare da fila ba, ko ba tare da wall ba, bango ba, wanda yake riƙe da roof ɗin ba? Ka taɓa gani? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ina fata mun gane. Malam ya ce da wan nujum wa zayyanaha bil kawakib. Allah ya ƙawata duniya da me? Da taurari. Ga muna muna ganin su. Allah yana ta juya al'amarin wannan duniyar. Wallazi yastahiqqu an yu'bad duna ahadin. Shi kadai ne ya cancanta a bauta masa koma bayan wani. Babu wanda ya cancanta, saboda babu wanda ya isa waɗannan ababen da muka faɗo yanzu nan. Wa qawluhu ta'ala, faɗin Allah Maɗaukaki Sarki, ya ayyuhan nasu. Kun gane? Sheikh Fauzan bin Fauzan yana cewa Allah Madaukakin Sarki shi ya cancanta a bautawa. Thumma aidan la yakfi anna al-insana yaqirru bir rububiyya, bal la budda an yaqirra bil ubudiyyati lillahi subhanahu wa ta'ala. Malam ya ce ba zai amfanar da mutum ba, ba zai wadatar da mutum ba yayi ikirarin ubudiyyan Allah, cewa Allah shi ne ya halicci sammai da ƙasai, Allah shi ne mai azurtawa, Allah shi ne mai mulki, mai mallakan sammai da ƙasai. Wannan imaninka da ubudiyyan Allah maɗaukaki, da rububiyyar Allah Maɗaukaki Sarki ba zai wadatar da kai ba. Bal la budda, babu makawa, an yaqirra bil ubudiyyati lillahi subhanahu wa ta'ala, sai fa mutum yayi ikirari da tauhidin ibada da Allah Maɗaukaki Sarki. Ina fata mun gane. Sannan malam ya ce wa yaf'alaha mukhlisan lahu din. Idan za ka yi wannan ubudiyya ɗin, to za ka yi wannan aikin ne kana mai tsarkake addini ga Allah Maɗaukaki Sarki. Ba ka yi saboda kowa, kana yi ne saboda Allah Maɗaukaki Sarki. Allah ya azurta mu da ikhlasi. Malam ya ce fama dama aqarra annahu rabb fa innahu yalzamuhu an yaqirra annahu wal ma'bud. Ma daman dai mutum ya yi ikirarin cewa Allah shine yake da rububiyya, shine ar-rabb, shine halicci waɗannan ababen, shine yake juya al'amura. Mun ce al-khaliqu, al-mudabbir, al-malik. Waɗannan ababen su ne ƙarƙashin abin da ake cewa tauhidul rububiyya. To ma daman mutum ya yi ikirarin wannan irin tauhidin, to fa wannan yana lizimtar da shi zuwa ga me? An yaqirra annahu wal ma'bud, yayi ikirarin cewa to lalle shine abin bauta. Saboda ba zai yiwu ka tabbatar ma da Allah rububiyya Ba da gaskiyar, ta fuskar gaskiyar tabbatarwa da Allah rububiyya, sannan kuma ka koma ka bauta wa wani koma bayan Allah, ba zai yiwu ba inda dai ake da hankali. Sai malam ya ce, wa anna ghayrahu la yastahiqqu shay'an min al-ibada. Kuma ka sani wani Allah, wani koma bayan Allah baya cancanta a kai masa komai na ibada. Ba wani abin ibada da ya cancanta a kai wa wani koma bayan Allah. والدليل على أن العبادة خاصة بربي, dalili na cewa ibada keɓantacce ne ga Ubangiji shi kaɗai. Kalmar ibada, abinda ake ce ma ibada, ta keɓantu ne ga Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai. Faɗin aka kuwa shi ne faɗinsa maɗaukakin sarkin, ba faɗin wani malami ba, faɗinsa maɗaukakin sarki. Ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya ga baki ɗaya. Wannan da aka ce ya ku mutanen duniya baki ɗaya, ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, ku bauta ma Ubangijinku wanda me, wanda ya halicce ku, ku da waɗanda suke daga gabaninku, tsammaninku ku kare kanku. Alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa bina'an, wanda ya sanya muku kasa shimfiɗa. Idan ba ku san wannan Allah da aka ce ku bauta ma ba, to Allah yana introducing kanshi. Shi ya ce a bauta masa, kana tambaya to waye Allah? Wane ne Allah? To Allah sai yake bayyana mana wane ne wannan Allah da aka ce ku bauta ma. Shine wanda yake magana, shine wanda yake da Qur'ani, tunda Qur'ani maganarsa ne. Sai ya ce ai Allah nan dai da aka ce ku bautawa, wanda shine Ubangijinku, shine dai arwa yau allazi ja'ala lakum al-ardha firashan, shine wanda ya sanya muku kasa shimfiɗa, was-samaa bina'an, kuma sama ya sanya ta gini. Wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, ya saukar da ruwa daga sama. Anna sababna al-ma'a sabban thumma shaqaqna al-arda shaqqa fa anbatna fiha habban wa 'inaban wa qadban wa zaytunan wa nakhlan wa hada'iqa ghulba wa fakihatan wa habban mata'an lakum wa li'an'amikum. Wannan Allah maɗaukaki sarki kenan wanda yake saukar muku da ruwa daga sama. Fa akhraja bihi min ath-thamaratin rizqan lakum, min ath-thamarati rizqan lakum, rizqan lakum. Sa'annan ya fitar da abinci daga 'ya'yan itace game da shi bayan ruwa ya faɗo. A'lamu annama al-hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun ko innama i'lam na'am i'lam innama al-hayatud dunya la'ibun wa la'wun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathur bil amwal wal aulad kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabun wa maghfirah min Allah wa ridwan wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Idan fa ban jawo da kyau ba, alaran ma ka gyara fa, ba a jawo ayan Qur'ani ba daidai ba. To Allah madaukakin sarki kenan, fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Saboda haka kada ku sanya wa Allah wasu kishiyoyi alhali kuwa kuna sane. Tunda Allah shine yake waɗannan ababen, babu wanda ya isa ka zo ka tsayar da shi a matsayin da Allah yake, babu. Lam yalid wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Walillahi al-mathalul a'la. Kun gane? Allah murkake sarki, laisa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Babu abin da yake zaka kwatanta da Allah murkake sarki. To Allah da yake waɗannan ababen shi zaka bauta ma. To malam sai ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, Wannan kalmar da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa na cewa ya ku mutane, ya ayyuhan nasu, wannan kalma ce nida'un amun li jami'in nas ala wajhil ard. Wannan kira ne, nida'un amun, gamammiyar kira ne, kira ne, general call li jami'in nas, ga dukkanin mutane, ala wajhil ard, waɗanda suke doron ƙasa. In dai a ƙasa kake, to wannan kiran ta shafe ka. Allah, sawan Obasanjo kake, Muhammadu kake, Timothy kake, Silas kake, Aisha kike, ko wace ce kike, ko ma wane ne, ya ayyuhan nasu aka ce, ba ya ayyuhan ladina amanu ba, ya ku mutanen duniya gabaki ɗaya. Saboda haka Sheka ya ce, hadha nida'un min Allah li jami'in nas, wannan kira ne daga Allah zuwa ga halittu gabaki ɗaya, zuwa ga mutane gabaki ɗaya, almu'minina wal kuffar, mu'minansu da kuma kafiransu, Allah ya kirayi kowa. La'anna Allah dhakara fi hadhihi sura, wani sura ne? Ayyu sura? Suratul Baqara. Ai Allah ya fara ne sai da Allah ya magana akan mutane kala uku tukunna, sai ya yi jam'in su gabaki ɗaya. Saboda a cikin wannan suran, Suratul Baqara, inqisaman nas ila thalathati aqsam. Allah ya raba mutane zuwa kaso guda uku. Allah ya sa mu cikin wannan kaso na farko. Kashi uku Allah ya raba mutane, kuma mutane ba su fita daga wannan kason. Saboda wannan shine farko a cikin mushaf na Qur'ani, wannan shine farkon kiran da Allah ya ma mutane gabaki ɗaya a duniya. Kafin wannan a cikin mushaf ne babu inda ake da ya ayyuhan nasu sai nan. Wannan shine farkon ya ayyuhan nasu da Allah da yake a cikin mushaf Qur'ani kenan. Allah ya raba mutane zuwa gida uku. Alqismul awwal, mu saurara da kunnen ji. Kaso na farko, almu'minuna, su ne mu'minai. Allah sanya mu cikin su. Su ne kaso na farko. Allah ya kasa mutane gida uku. Na farkon su almu'minuna, musulmai, mu'minai, allazina yu'minuna bil ghaib, waɗanda suka yi imani da ghaib. Allah gaba anna, muna ganin Allah? La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar. Babu ganin da zai gan Allah madaukakin sarki a duniya. A lahira ko mumunai za su gan Allah madaukakin sarki a lahira, amma a duniya duk wanda ya ce maka ya gan Allah makaryaci ne. Mafhum? Allazina yu'minuna bil ghaib, su ne dai ba su gan mala'iku ba, masu mun imani akwai mala'iku, saboda ai mala'iku ba ma ganin su. Allazina yu'minuna bil ghaibi, mun taba ganin aljanna? Ba mu taba ganin aljanna ba. Mun taba ganin wuta? Ba mu taba ganin wuta ba, amma mun imani akwai su. Allazina yu'minuna bil ghaib, dukkanin annabawan da suka zo gabaninmu labarin suka ji. Baka taba zuwa sama ba, baka san yaya al'amuran nan suke ba na wannan me ake kiran shi guyub, amma mun imani da waɗannan ababen. To su ne kaso na farko, Allah ya sanya mu cikinsu. Wa yu'minuna bil yawmil akhir, kuma suna masu imani da ranar lahira. Kagan adireshin su kenan, wannan description ɗin su kenan. Kana neman su to ka zo Suratul Baqara, ka zo ka gane na mumune suke, a nan zaka gano. Wa wasafahum bi annahum humul muflihuna fi qawlihi ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Sai Allah ya siffanta su cewa su ne waɗanda za su rabauta a cikin faɗinsa da ya cewa ula'ika ala hudan min rabbihim, waɗannan su ne akan shirya daga ubangijinsu, wa ula'ika humul muflihun, kuma waɗannan dai su ne waɗanda za su rabauta, mumunai kenan. Alƙismu thani, kaso na biyu, alkuffar, su ne kafirai.
Kagan in ba mumini ba to kafiri kake. In dai kai ba mumini ba ne to kai kafiri ne. Mumini a nan kun gani, idza iftaraqa ijtama'a, idza ijtama'a iftaraqa. Shine kalmar mu'minina da kalmar muslimina. Muslimina idan ka gan an zo da mu'min ko aka ce yayi wallazina amanu, da musulmi da mu'mini da muhsini, kowa ya shiga ciki. Amma idan suka zo a cikin jeri aya guda ɗaya, kamar yadda Allah markaki sarki ce a cikin suratul Ahzab, innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. To kaga ana an bambanta maratibud din kenan, an bambanta tsakanin mu'mini da musulmi. Kamar yadda ya zo a cikin suratul Hujurat, qalat al arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Hunaka farqun bainal mu'minina wal muslimin. Wadih? To amma idan kawai ya zo ne shi kadai, to ya wakilci ko saura kenan. To a nan idan dai kai ba wanda ka mika wuya ga Allah ba ne, kai ba mumini kake ba, to kafiri kake. Kashi biyu kenan. Alqismu thani al-kuffaru alladhina azharu al-kufra, waɗanda suka bayyana kafircinsu, ba su ɓoye kafircinsu ba, sun bayyana kafircinsu, wal'inada da bijirewan Allah da bijirewa Allah da suke yi, da taurin kan da suke yi, sun bayyana, ba su wani ɓoye-ɓoye. Mu ba mu imani da Allah ba, ba mu imani da Allah ba, aka suke faɗa. Su ba su yadda da addinin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba, ba su ɓoyewa, aka suka fito fili sun bayyana kafircinsu. Qala ta'ala, Allah markaki sarki yana cewa innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Waɗannan dai da suka kafirta wa Allah markaki sarki, waɗanda suka kafirce wa Allah markaki sarki, waɗanda suka kafirta, Allah ya ce ɗaya yake, daidai yake gare su, sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum, bai masu amfani. Wa'azi yana ma kafiri amfani ne in ya kafe a kafircinsa? Sai wanda Allah ya ni. Allah ya ce ɗaya yake, sun riga wannan kawai ga baki ɗaya riga sun riga sun black and white kenan. Ina fata mun gane. Allah ya ce la yu'minun. Alqismu thalith, kashi na uku cikin waɗannan kason, mutum baya fita daga wannan, ko dai ya zama yana ciki kashi na farko, ko yana cikin kashi na biyu, ko yana cikin kashi na uku. Babu na hudunsu, babu na huɗu. Haka Allah ya tsara mutane. Alqismu thalith almunafiquna alladhina laysu ma'al kuffar wa laysu ma'al mu'minin. Munafikai waɗanda ba sa tare da mu'minai kuma ba sa tare da kafirai. Mudhabdhabina baina dhalika la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i, suna mutaraddidun, suna wannan, su ba sa nan ba sa can. Kun gane? Na'am. Sai yau wayan baina baina kenan, baka ji ma a ce wannan dan baina baina ne, baya nan baya can. Ina fata mun gane. Shi baya nan shi baya can. Gashi nan munafiki. Allah ya ce masu kai kawo, kun gani? Shine muzabzabina, masu kai kawo, kamar da Allah ya kawo a cikin suratul Nisa'i, sura na 4 kenan, aya na 143. Allah ya ce muzabzabina, masu kai kawo, su je nan su dawo nan, su daga nan su tafi can, suna kai kawo. Muzabzabina baina zalik la ila haula'i wa la ila haula'i, ba zuwa ga waɗannan ba kuma su ba sa tare da waɗancan. Kuma wanda Allah ya ɓatar to babu, ba za ka samar masa wata hanya ba. Ina fata mun gane. To kun gansu kenan. Fahum mu'minuna fi zahir. Kun san matsalansu, kun san kafirai mai suka ce, me muka ce game da kafirai? Alladhina azharul kufra, sun riga sun bayyana kafirci su, ba sa ɓoyewa. Amma su munafikai fa, su munafikai bambancin su da wancan kafiran, fahum mu'minuna fi zahir, a zahiri mumunai ne, a zahirin lamari mumunai ne.
Idza ja'aka almunafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah. Kun ji? Innaka lallai la rasul, wallahi kai manzon Allah ne. Kagan munafiki ya kai matuka kenan. Wallahi kai manzon Allah ne. Innaka la rasulullah. Wallahu yashhad innaka la rasul walakin almunafiqina. Wannan su ne waɗanda suke bayyana imaninsu, lakinnahum kuffarun fil batin, amma kafirai ne fa su ma fa a ɓoye. Kun fahimci wannan maganar? Munafiki, ku duba matsayin munafiki fa, shi fi darkil asfal minan nar. Amma cewa aka yi ya bayyana imaninsa, kenan za ka yi sallah tare da shi, kenan za ku yi azumi tare da shi, za ku yi hajji, aikin hajji tare da shi, zai ba da zakka kamar yadda sauran mumunai suke ba da zakka. Kun gane maganar nan? Zai yi karatun Kur'ani kamar yadda sauran mumunai suke karatun Kur'ani. Zai je wajen wa'azi, ko kuma shi ma zai yi wa'azi kamar yadda kowa yake wa'azi. Ya bayyana musulunci, lakinnahum kuffarun fil batin, amma su munafikai kafirai ne a cikin aboye. Kalman kufur menene? Menene ma'anar kalman kufur? Ba ka yarda da wani abu ba, kai denying wani abu, shine kalmar kufur. Saboda haka wa huwa wa haula'i sharrun min al-kuffar al-mujahirin bi kufrihim. Waɗannan munafikai sun fi kafirai da suke jairai da kafircinsu. Waɗannan munafikai sun fi kafirai shirri. Wanda ya ce maka bana tare da kai, bai ka maka sauƙi a cikin al'amari ba. Wanda ya zo yake kwana tare da kai, yake nuna maka na tare da kai, amma baya tare da kai, wane ne ya fi cutar da kai? Wanda ya nuna maka 100% ina tare da kai, amma 100% a ciki baya tare da kai, akwai wanda zai cutar da kai fiye da wannan mutumin? To shi yasa Malam Fauzan bin Fauzan, Sheikh Fauzan bin Fauzan hafizahullah, yake cewa wa haula'i sharrun min al-kuffar al-mujahirina bi kufrihim. Waɗannan munafikai wallahi sun fi kafirai sharri. Sharrin munafiki wallahi ya fi na kafiri. Sharrin munafiki ya fi na kafiri. Muna magana annifaqul i'tiqadi. Kan sa hunaka wannan me ake kiran shi, muna da annifaqul amali da kuma annifaqul i'tiqadi. Munafirci na aiki aikace shine wanda idza hadatha kadhaba, idan yayi magana zai ƙarya. Idza na'am, idza menene kuma idan aka idza tumina. Wannan shine munafirci na aiki. Amma munafirci, babban munafirci da yake sa mutum ya zama fi darkil asfal, annifaqul i'tiqadi, na aqida kenan. Mutum ya zo ya nuna yana musulmi, amma can ciki baya musulmi, baya cikin musulunci. Ya nuna shi dan sunna ne, amma shi yake ɗaukan sirrin yan sunna ya kai ga yan bid'a. Ina fata mun gane. Malam ya ce ولهذا أنزل فيهم بضع عشر آية. Akan munafikai Allah ya saukar da ayoyi guda 12 akan munafikai. Bainama unzila fil mu'minina ayatun qalilatun wa fil kuffari ayatayn. Da Allah ya zo maganar mu'minai, ayoyi guda uku. Alif lam mim, ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل وما أنزل وما أنزل وبالآخرة. آية نبيو.
Ko aya na uku, ula'ika humul muflihuna. Ula'ika ala hudan min rabbihim wa ula'ika humul muflihun. Ayoyi uku Allah ya gama, an riga an yi sealing kawai, an sa rubber stamp na legitimacy. Duk abin da kake so ka sani kan mumini ya kare a nan. Kuna son gaya muku kam aksab na usul na Ahlus sunna wal jama'a, usul na aqidan Ahlus sunna wal jama'a guda nawa ne? Ok, bara in yi phrasing din shi da kowa zai gane. Articles of faith guda nawa ne? Guda nawa suke? Guda shida. Ko ba guda shida suke ba? An ce me? An tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wal yawmil akhir wa shar wal qadar. To a nan idan ka duba wannan ayar da aka yi magana kan mumunai, ko idan ka yi nazari a cikin ayar, za ka sai ka tsakuro waɗannan ababen guda shida a cikinsu. Na farko Allah ya ce allazina yu'minuna bil ghaib. Allazina yu'minuna bil ghaib. Kaga ba su taba ganin Allah ba, sun imani da Allah. Kaga al-imanu billahi ya fito. Manzannin ma da suka zo suka wuce, mu ba mu gansu ba, ma mun imani da su, ko ba haka ba ne? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam namu ma, mu yan bayan nan ma ba mu gan shi ba, mun imani. Mala'iku ba su gan mala'iku ba, sun imani da mala'iku, ko ba haka ba ne? Allazina yu'minuna bil ghaib. Sai me? Wa yuqimuna as-salata. Kafin nan, aha, allazina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ko ba haka ba ne? Allah maɗaukaki sarki ya ce, kaga maganan gaibin nan da ake ta maka magana da imani da ranar lahira, kun gane maganan kaddara ai gaibi ne, shi ma baka sani ba. Kaga wannan zai ya tattara sauran ababen. Sannan pillars of Islam din sun fito, za su fito. Ka gane magana na zakka, maganan imani da ranar lahira. To mumunai, kaga yadda Allah madaukakin sarki ya fito da su, ya gaya mana su wane ne mumunai. Amma kafin raifa, a cikin ayoyi guda biyu kacal, ayoyi guda biyu, ayatain, Allah ya ce me? Innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Menene? Na'am, khatama Allah ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawatan wa lahum adhabun alim ma kanu. Shikenan magana ya kare kan kafirai. Amma da Allah ya zo kan munafikai, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah wal ladina amanu ma yakhda'una illa anfusahum ma yash'urun. Da Allah ya ci gaba da gaya mana maganan munafikai, har sai da Allah madaukakin sarki ya ce ya kadal barqu yaqtafu absarahum, har sai da Allah ya kai nan aka gama maganan munafikai. Daga aya na nawa? Daga aya na 9 a cikin suratul baqara zuwa aya na 20, magana kan munafikai Allah yake yi. Bayan da Allah da ya zo magana kan mumunai ayoyi biyu uku, kafirai ayoyi uku biyu, munafikai ayoyi guda 12 Allah maɗaukaki sarki na gaya mana munafikai, saboda al'amarin munafiki da wuya yake, ba za gane shi ba. هذا كله في المنافقين لشدة خطرهم وقبح فعلهم. Malam ya ce, Malam Fauzan bin Fauzan hafizahullah yake cewa wannan ga munafikai ne ga baki ɗaya, saboda tsananin hatsarin munafiki. Wallahi munafiki yana da hatsari, bala'i ne. Wa qubhi fi'lihim, da kuma wato munin aikinsu, aikinsu ya munana. Walamma zakara hadhihi al-asnaf ath-thalatha qala ya ayyuhan nas. Ka duba inda Sheikh Fawzan bin Fawzan ya tafiyar da mu. Bayan da Allah ya magana kan mumunai, Ya yi magana akan kafirai, ya yi magana akan munafikai. Abinda Allah ya faɗa na shine ya ayyuhan nasu. Kaga nan gabaki ɗaya da ku mumunan da kafiran da munafikan, yanzu wannan maganan ta shafe ku. Amma sai da Allah ya gaya mana waɗannan asnaf ɗin na mutane, akwai mumunai, akwai kafirai, akwai munafikai. Bayan da Allah ya gama gaya mana adireshin su, sai ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane gabakin ɗaya, da mumunan cikinku da kafiran cikinku da munafikan cikinku. فهذا دعاء لجميع الأصناف المؤمنين والكفار والمنافقين. قال العلماء، malamai suna cewa أول نداء في المصحف هو هذا. Wannan shine farkon kira a cikin mushaf na Qur'ani. In ka buɗe Qur'ani, wannan shine farkon kiran da Allah ya yi ma mutane, ya ayyuhan nasu. Ina fata mun gane. Malam ya ce ubudu, wannan Allah ya ba da umarni ne, fi'il ne amma amri. Ai akhlisu lahu al-ibada, ku tsarkake ibada ga Allah shi kadai. Limadha? Saboda me? Li'annahu rabbakum, li'annahu rabbukum, shine ubangijinku. Wal ibada la taslihu illa lirrabb subhanahu wa ta'ala. La tuslih ko la taslih, ibada baya zama salihi, baya zama kyawu, ba a karɓan ibada illa lirrabb. Ibada ba ta zama ingantacce sai an yi wa Allah Maɗaukakin sarki. ثم ذكر الدليل على ذلك وهو قوله الذي خلقكم والذين من قبلكم من الأمم كلهم. خلق الله سبحانه وتعالى الملائكة والجن والإنس وجميع المخلوقات. Dalili kenan. Nan ina ji a nan za mu tsaya, sai mu ci gaba da bayani ko kuma a gurguje. Malam ya ce la'allakum tattakun, saboda ku samu taqwa. Malam ya ce idza tadabbartum hadha, idan kuka yi tadabburi akan wannan, fala'alla hadha an yusabbiba lakum at-taqwa, sai zama sababin gare ku na samun taqwa. Kuma menene wannan takawan? Kamar yadda muka ji bayani a baya, shine me? Mutum yana neman protection akan wani abu, abinda ake ce ma fama hiya taqwa. At-taqwa hiya al-ismu min at-taqa wal masdar al-iltiqa, wa kilahuma ma'khuzun min mada, shine mai abinda ake ce ma alwiqayatu, protection. Da kalman takawa an tsamo shi ne daga abinda ake ce ma shield, ka tsare kanka daga wani abu. Hifzu shay, tsare wani abu, mimma yu'dhihi wa yadurru, daga abin da zai cutar da shi. Kun gane? Wannan shi ake ce ma takawa kenan. Yana cikin al-mufradat. Saboda haka wannan takawan shi ake so mu samu. Idan muka samu tauhidul wannan uluhiyya, ubudiyya, tauhidul rububiyya, to sai gadar mana da la'allakum tattakun. Saboda me? Idan kuka yi tunani, idza tadabbartum annahu alladhi khalaqakum, shi dai Allah shine wanda ya halicce ku, wa khalaqa alladhina min qablikum, shine ya halicce waɗanda suka zo gabanin ku, la'allakum tattaquna, saboda ko tsammanin ku kwa ji tsoron Allah murkakin sarki, kwa samu takawarsa, fi ibadati, a cikin ibadansa, ku bauta mashi shi kadai. Li'annahu, saboda shi Allah madaukakin sarki, la yaqa min azabihi illa ta'atuhu. Babu wani mutum da zai samu protection daga azaban Allah, babu wanda za a tsare shi daga azaban Allah, sai ba abin da yake tsare mutum daga azaban Allah sai yi wa Allah biyayya. Duk wanda ya wa Allah biyayya, to za a tsare shi daga azabar Allah murkakin sarki. La'allakum tattaquna azabi wa tattaquna an-nar, saboda ko me ko kwa samu kariya daga azaba na, shine la'allakum tattakun, ko kuma ko kwa samu kariya daga me? Daga wuta, daga wutan jahannama. La'annahu, saboda me? La yakikum minha illa ibadata rabbikum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum. ثم واصل الاستدلال على ربوبيته وعبوديته سبحانه وتعالى بقوله جعل لكم الأرض فراشا أي بساطا. Allah sai ya gaya mana dalili da zai sa mu bauta mashi kadai, sai ce sai ya sanya muku ƙasa ta zama mai firashan ai bisatan, an shimfiɗa shimfiɗaɗɗiya, kuna nan kuna watsuwa akan ƙasa. Wallahu ja'ala lakum al-ardha bisatan, ba aka Allah ya faɗa ba wani waje ba a cikin Qur'ani ba, ai mabsutan, ga ta nan wannan very wide, gashi a buɗaɗɗiya Allah marukaki sarki ya bar mana wato ƙasar mabusutan wa firashan, ya zama makwanci, shimfiɗa.
Ai taftarishunaha, ba akan kasa muke kwanciya ba. Tanamuna alayya, muna bacci akan kasa. Ka taba ganin mutum da yake kwanciya a sama haka? Ka taba gani ya zama suspended misali, in dai ba matsafi yake ba, yana muku rufa rufa ba? Kowa da ya gaji sai ya kwanta, bara dan kwanta, ko ba haka bane? A ƙasa kake, in ma a zaune kake, kaɗan jingina da wani abu, ƙasan dai kake zaune. Tanamuna alayya, tabnuna alayya. Ka taba ganin wanda ya gini, gini shi suspended a kan kasan da? Saboda Allah ya sanya shi bisatan firashan. Kun gane magana na? A kan ƙasa. Tabnuna alayya, tazra'una ala zuhuriha. Gonan nakin namu ma ba a nan muke wannan ba, a ƙasan ba, a ƙasan muke shuki ba. Tazra'una ala zuhuriha, tasiruna alayya fi safarikum ainama. Ina fata mun gane waɗannan. Fal ardu firashun wa mihadun, wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun, da ajali masalihukum, saboda maslahan al'umma gabaki ɗaya. Allah ya ce was sama'a bina'an, fas sama'u saqf. Sama, Allah ya ce an gini, ya sanya sama gini. To ai sakf ne. Me sakfun? Muka ce sakf, me a sakf? Roof. To sai Allah ya sanya sama ya zama mai roof, sakful ard, sai ya zama shine rufin duniya. Ko ba shi ba ne rufin duniya ba? Wannan me rufin masallacin nan ba wannan ba ne? To Allah sai ya sanya as-sama sakful ard, sai zama rufin duniya gabaki ɗaya. Wa fiha masalihun lil ibad, a cikin wannan ma maslaha ne ga halittu. Da ba haka ba da za mu wahala. Wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Sai Allah yake saukar mana da ruwa daga sama, sai daga wannan sai ake samo mana wato kayan jin daɗi na marmari da suke fito. Fa taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kada ku sanya wa Allah kishiyoyi, wa antum ta'lamun, alhali kuna sane. Wannan shine karatunmu na yau. Abinda muka faɗa muka yi daidai, Allah Madaukakin Sarki ba mu ladan shi. Wajen da muka kuskure, Allah Madaukakin Sarki ya gafarta mana. Lalle mu sani cewa wannan karatun da muka yi gabaki ɗaya a nan yau, abinda ake nufi shine, abinda ake so mu gane shine sanin Allah Madaukakin Sarki cewa shine ya halicci waɗannan ababen gabaki ɗaya saboda maslahan mu, domin mu ji daɗin bautansa. Shine shi kaɗai cancanta a bautawa. Duk mutumin da ake bautawa ko duk wani halittar da ake bautawa, to wannan bautan da ake masa bata inganta ba. Saboda me? Saboda babu wanda ya sa waɗannan ababen da muka ambato yau a karatunmu na cewa Allah shi kaɗai yake yin su. Ina fata mun gane. To Allah Madaukakin Sarki ya sanya mu cikin masu bauta masa shi kaɗai, ba masu haɗa shi da bauta da wani ba. Allah Madaukakin Sarki ya kiyashe mu, ya tsarkake imaninmu. Na'am malam. Astaghfiruka wa atubu ilayk.